Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani mai rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah dai ya yi wa fitaccen malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi, rasuwa a daren yau Alhamis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahu akbar. Daman dai ita rayuwa haka take. Allah dai ya yi wa shahararren malamin addinin musuluncin nan daga jihar Bauchi, wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, rasuwa a yau Alhamis, inda za a yi jana'izar sa a gobe Juma'a a can garin Bauchi idan Allah ya kai mu. Allahu akbar. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka. Allah ka ji kan malam, Allah ka gafarta wa malam da kurakuransa. Allah ka sa annabi ya karɓi bakuncinsa. Allah ka ji kan malam, Allah ka gafarta wa malam. Allah ka sa mu da muke raye, Allah ka sa idan mutuwa ta riske mu, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas fa an yi babban rashi a ƙasar ta Najeriya. Mun yi babban rashin shahararren malamin addinin musulunci mai fiye da gaskiya ko mai ɗacin ta. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan dai dama shine dai abin da ake gudu. Mutuwa babban darasi ne ga duk wani mumini, kai koda ko baka da imani, tabbas fa ka san cewa watan wata rana akwai ran da za a waye gari babu kai a wannan gidan duniya. Yau gashi dai an waye gari mun rasa jigo kuma katanga, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu masu koyar da mu tafarkin addinin musulunci da koyarwar fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu waye garin Juma'a babu malam a wannan gidan duniya. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta wa malam kurakuransa, Allah ka ji kansa, Allah ka sa mutuwa ta zan hutu a gare shi, Allah ka sa annabi ya karɓi wakuncinsa. Allahu akbar. Rayuwa kenan.
Da ya sun bata masa rai. To abin da ya da bacin rai, kai ka gama karatu wani kawai zai tura maka ashar, to yau aka yi kawai ashar ya dinga tura masa. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wani ga wani can tukuna, malam bismillah. Amin. Oh, El-Zakzaky? A na ji shi, ana masa da raddi ma ai. Har ma ce wai amin wai ba larabci ba ne. Wai amo ne, amo ne, wai wani gunki ne, wai amo, amo. Ka ji jahilci, wai amo, wai amo ɗin nan, wai wani gunki ne na mutanen Masar. To amma mu amo muke cewa? Amo. Dala mai wannan magana akwai hankali? A yana da matsala. Yana da matsala, yana da matsala. A yana da matsala. Ƙarshen ta ma ya ce wanda aka je a sallar sai ya ce amin bai da sallah. Ayatul lahi kenan. Ka san ƴan Shi'a suna da matsayi matsayi. Akwai sikatul islami. Ka gane? Akwai sikatul lahi, akwai sikatul islami, akwai hujjatul lahi, akwai hujjatul islami, akwai ayatul lahi, akwai ayatul lahi uzuma kenan, to kololuwa kenan. Uzuma. To in ka kai wannan matsayin to shikenan kuma. Za ka yi isdarin hukunce hukunce. Ka ce amma yana nufin su a Shi'a ne ko? Kinan kace walad dali, ai kace amin aka zo wajen walad dali kace amin baka da sallah Shi'a ko? A sallar su ne ko? Ma mu kan manzo Allah cewa yi idza qala al imamu walad dali faqulu amin man wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati gufira lahu ma taqaddama min zambi. Haka manzo Allah ya faɗa. Shin aka zo walad dalin ku ce amin. Idan maganan ka lokacin da ka ce amin, dan mala'iku ma suna ce amin, to in kuka faɗa daidai to an gafarta maka zunubinka. Hadisi Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya dillata su ne. Sai wani ya zo ce in ka faɗa ma baka da sallah. Kaga ai wannan dole mu je shi bambara kwai. Sai yasa an mai yi a sallan su ne ta Shi'a. Shi'anci ne. Amma ka ce wai amo, ai baka mana adalci ba, ai ba kai ma manzo Allah adalci. Manzo Allah amo yake cewa kai in aka je walad dalil amo yake cewa. Kuma in ka ce ma ba larabci ba ne, to idan Allah ya mai da shi larabci ba, in manzo Allah ya mai da shi larabci ba, abubuwa nawa ne a Qur'ani wanda asalin su ba larabci ba ne aka yi istilabi zaka bai larabci, irin su istabraka, irin su sundus ba larabci ba ne. Daga kasan yare ne mutanen Farisa, istabraka, sundus, ara'ik, ga sunan da yawa. Kai hatta sunan annabawa, Annabawa uku ne na jin ko huɗu wanda suke sunan su suke Larabawa, amma da sauran ba Larabawa ba ne, kamar irin Annabi Shu'aib, Annabi Salihu, Annabi Muhammad, sai Annabi waye ɗayan ne Hud. Su ne kawai Larabawa, sunan su Larabawa, amma duk sauran ba Larabawa ba ne. Su Isa, su Ismail, su Musa, su duk ba Larabci ba ne. To ga su kuma Qur'ani su saya. Kai wannan dai kawai jahilci ne kawai da Allah, wannan ka tsaya kana bata lokaci, kawai jahilci ne. To ka ji wani ya tambaye shi wani makaranta je koyi larabcin. Allah ya sauka. Na'am. Wa alaikum salam. Ha, to dan shi ina nusa da masallaci. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Ina ranan shi da masallaci? Akwai Treta, abokan Treta Allah ji kansa. Akwai abokinsa yana nan bai rasu ba, wannan dan Sokoto ɗin nan waye ne kan ne? Abubakar waye ne Abubakar yana nan a Sokoto bai rasu ba. Sun je Iran. Yace wala suka dinga yawo ba su ga masallaci ba. Yace hatta sallan Juma'a wani fili kawai ake filin ƙwallo. Ba sa masallaci. Yace hatta kiran sallah suka kashe kunne, suka kashe kunne duk ba kiran sallah ce. Kai dan ma su tabbatar ce akwai da suka kwana ko za su je da asuba ake bayi. Ina ranar shi da masallaci? Ina ruwan su? Su in ka gan sai kabari, masu bautan kabari. Ah, me yasa ka ga yanzu? Kaga Najaf tana kudancin Iraki. Ko gane ba ne, tana kudu da Karbala. In ka je gurin yan Shi'a suna tsarkake shi saboda kabari ne, kabarin Ali ibn Abi Talib, suna bautansa. In ka je Qom tana cikin Iran ne, suna cikin hauza nasu. Duk Iran ba inda suka ɗauke shi ke da tsarki kaman Qom. Ka san abin da yasa? Akwai kabarin Fatima yar al-Imam Musa al-Kazim a wurin aka binne ta. To saboda binne ta da aka yi wannan gurin su koma su bautan kabari ne, sai yasa yanzu Qom a Iran ba wanda ya kai ta daraja. Ko gane ba ne? Sai yasa hauza mata ilimi a Qom aka yi, hauza ta ilimi a Najaf aka yi ta. Kaga su duk inda kabari yake nan suka fi ba da ƙarfi. Ka je ga kabarin Ayatullah yanzu abin da ake masa bautan su ake. Khomeini wannan Khomeini ga yau da bai da rasuwa ba. Dama da yan dariƙa da yan shi'a su sai yasa muke ce musu kuburiyuna, masu bautan kabari. Sun fi mutunta kabari da masallaci. Kaga Rasul Jarima inda dai mutu a masallaci za a binne shi. Kuma jahilai suka zuwa daga wurare su. An ware wurin mako to shikenan. Yana mutuwa kuma za a fara bautarsa. Kuburiyuna kenan. Gashi manzo Allah da nasihar da manzo Allah ya yi ta ƙarshe. Kuma wannan magana na cewa abin da gwamnati ta so ta yi, wala bakin dan Shi'a na ji shi. Shi ya zo har falo na gaya mini. Wala yadda Allah yake mun taimako, ina zaune aka kullo wani makirci, wani zai taso maƙina ne ma, ko wanda tsakaninmu da shi akwai bambanci, wala shi zai zo ya gaya mini. Wa yake wannan aiki? Allah. Allah haka Allah yake. Kai wata wutar ba sai ta taso ban ma san da ita ba, sai Allah ya kashe ta sai tukunan sani. Wa yake mana wannan aiki? Wallahi wannan shi a ta samu na ce malam an kulla maka makirci, ana son haɗa ka faɗa da ɗalibanka. Ya ce wallahi yana nan aka yi wannan. A haɗa ka faɗa da ɗalibanka su dinga faɗa da kai, to shi kenan ka hutar da gwamnati da suke ce kana taɓa su. Allahu. Ɗazu muna karatu da yamma sai Abdulmalik, ɗaya daga cikin ɗalibaina, ya ba mu labarin sakamakon zaɓe na Adamawa. Kun san zaɓen Adamawa ɗin nan wani kandakarki ne wadda yake nuna son musuluncin mutum ko rashin sonsa, sonsa da manzon Allah ko rashin sonsa. Kun ga mu bayan Adamawa ba ne, to amma ya maganar zaɓen Adamawa ya dame mu. Me yasa? Wallahi musulunci ne, wallahi musulunci ne. Wani wawa cewa yake yi wai ina ruwanmu da maganar Adamawa, mu bayan Adamawa ba. Kaga wannan wawa ne tuburan. Shi manzo Allah dan Bauchi ne? Wai manzo Allah dan Bauchi ne? Dan Afirka ne ma? To me yasa kake musuluncin?
Yasa kake jahilci? Jahilci shegen abu ne. Yanzu idan abu yana da alaka da musulunci a Amerika, kuna jin bai shafe ni ba? Ya shafe ni, tunda musulunci na duniya ne gabaki ɗaya, bai da boundary. Amma ka ce wai ina ruwanmu da Adamawa, ka ji wawa jahili. Kai ba musulmi ba ne? Ka Allah sawaka, Allah sawaka, Allah sawaka. Mun yi munna da aka kada, da aka kada, da aka kada. Ta koma ɗakin mijinta, ta koma ɗakin mijinta, ta daina yawo cikin maza tana hannu da su tana rungumansu. Ta koma ɗakin mijinta. Wallahi musulunci ya ɗaukaka. Wallahi faɗuwanta ɗaukakan musulunci ne, amma ba ga wanda ya san musulunci. Kamar yadda na faɗa kwanakin ma, na ce wallahi cinta ƙasƙanci ne wa musulunci. A ce a Najeriya kaf baki ɗaya, a arewa ne da mu saba wa manzo Allah ƙarara kuma mu ce muna son sa. Wato yana cin abin da yake ban mamaki ga shehunan ɗariƙa, wato irin su soyayya da suke wa manzon Allah kenan, su saba masa, ya ce kada a yi abu su yi, ya ce a bar abu su ƙi bari, amma kuma ce suna son sa. Yanzu wannan shine son da 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙo suke wa manzon Allah. Ku duba Sheikh Sharif Saleh da Ra'asul Jarima, su suka biyo matan nan fafatawa cewa ya halatta ta fito, suka saba wa manzo Allah ƙarara, a lokaci guda kuma zo su ce wai suna son sa. Wannan wa'in soyayya ce? Manzo Allah ya hana abu